الله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Asabar 26 ga watan Rabi'in Thani a shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan goma a shekara ta 2025 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. A yau insha Allah za mu darasi na 246. In ba a manta ba muna karatu cikin Kitabul Jihadi, haka ne? Mun tike da hadisi mai lamba ta 1246. Da haka yau za mu tashi hadisi mai lamba ta 1247 a cikin babu da aka mana ya ce bayani shuhada, IP bayani shuhada, wanda yake bayani akan suwaye shahidai, me kuma ake ɗauka a matsayin shahada a musulunci. Mutuwar shahada mutuwa ce daga cikin mutuwoyin da Allah yake girmama bayi da su, don ya ɗaukaka darajar su a lahira da kuma a aljanna, don kuma ya sauƙaƙa musu abubuwan da suke biyo bayan mutuwa, kama daga tambayar kabari, kwanciyar kabari, hawa sirati, karɓar littafi da sauransu. Wani bawan zaka ga yayi tsawon rai kuma yayi ayyuka nagari, wani kuma zai zama bai yi tsawon rai ba, yayi ayyuka nagari ladansa bai da yawa saboda bai samu wadataccen lokaci. Sau da dama irin wannan ke sa Ubangiji subhanahu wata'ala yakan ba da waɗansu falaloli dan mutum a ƙanƙanin lokaci ya samu lada mai tarin yawa, irin Lailatul Qadari. Kaga al'ummomin da suka wuce kafin mu Allah ya tsawaita rayuwarsu, sun yi tsawon rai. To amma mu kuma ba mu da tsawon rai irin nasu. A zamanin Annabi Nuhu mutane sukan yi shekara 500, 900 ko sama da haka. Ga yawan shekarun, ga albarkar lokacin. Amma mu kuwa a yanzu ba haka ba ne ba. Mutum yayi wuta ya kai shekara 70, yayi wuta ya kai shekara 60. Waɗanda suke wuce wannan ba su da yawa a cikin mutane. Kamar yadda manzo Allah ya ce a amaru ummati ma baina 60 ila 70. Mafi yawancin rawukan al'umma ta za a rinka karɓar su ne tsakanin 60 zuwa 70. To kuma idan an je lahira, ma'aunin da za a auna lada ɗaya ne, ma'aunin da za a auna zunubi ɗaya ne. Kai da kai shekara 60 da wancan wanda ya shekara 500. Kai da kai shekara 70 da wancan wanda ya shekara 1000. Wannan yasa Allah subhanahu wataala sai ya mana karamci, yake ba mu waɗansu falaloli. Daren Lailatul Qadari kadai idan mutum ya dace da shi, ladan da zai samu na wanda ya ibadar shekara 80 ne da wani abu. To kaddara a rayuwarka ka samu Lailatul Qadari biyar, kaga akalla 80 sau biyar, ai kai ma ka gurgura ko? To wannan yasa ake samun falaloli kamar yadda malamai suka faɗa a cikin wannan al'umma: falalan mutuwar shahada, falalan Lailatul Qadari, falalar kaza, falalar kaza. To amma da yawa daga cikin mutane a ƙarƙashin falalan nan sun shigar da ƙaryace-ƙaryace, musamman sufaye. Falala akwai wacce ta tabbata da nassi, wannan ko shakka babu mun yarda da ita. Amma falalar da wani shehi zai yi shirin ya shiraro ta, ba aya ba hadisi, a zo ana magana ka ce kai ba magana aya ko hadisi kake ba, to maganar addini me ake in ba aya ba hadisi? Ba aya ba hadisi dan ba za a yi? Ai aya ko hadisi ita ce hujja, ita ce raba gaddama. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran Ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin, ba zai taɓa yiwa ga mu'minin gaske ba namiji, wala mu'minatin ko mu'minar gaske ta mace, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, in Allah da ma'aikinsa suka zartar da wani al'amari, ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, shi kuma ya ce yana da wani abin da yake gani sabanin na Allah da na Annabi. Ta yaya Allah yake hukunta abu? Ta Qur'ani. Ta yaya manzo Allah yake hukunta abu? Ta hadisi. Ba yadda za a yi Qur'ani ya ce hadisi ya ce kai ka ce kuma kana da cewa kaiwa. In dai kai muminin ƙwarai ne, in Allah ya ce Annabi ya ce, magana ta ƙare. To da haka idan falala Allah ya faɗe ta ko Annabi ya faɗe ta, magana ta ƙare, ba wani mai imanin da zai ja. Amma inda gizon yake sakarsa, Allah bai ce ba, Annabi bai ce ba, wani kawai ya shararo ta kuma a ce mu yi shiru, yana da wahala gaskiya, yana da wahala. To da haka dai mun yadda da falalolin da Allah ya tabbatar a Qur'ani, mun yadda da falalolin da suka tabbata cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu, amma ba mu yadda ba da shaci faɗi. Ba aya ba hadisi, ba mu yadda da wannan ba. Saboda Allah bai bautar da mu da maganar wani ba, ya bautar da mu ne da maganarsa da maganar annabinsa, magana ta kare. Da haka kaji an ce ga wata falala, in kai abu kaza kayi daidai da mala'iku dubu kaza, ko in kai abu kaza kayi daidai da annabawa kaza, wannan bai kama da hankali ba kwata kwata. Ba yadda za a yi ka kamo annabi in kai ba annabi ba ne. Asalin ma inda lissafin ya ƙwace musu shine su sun ɗauka annabtar ibada ce, ba ibada ba ce, zaɓin Allah ne. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shi yake zaɓo. Haka in Allah ya zaɓe ka annabi, duk sallar mai sallah bai isa ya kamo ka ba, saboda kai ma ɗin ba sallar ce ta kai ka ba. In Allah ya zaɓe ka mala'ika, duk azumin mai azumi bai isa ya kamo ka ba, dan kai ma ba azumin ne ya kai ka ba, kawai zaɓin Allah ne. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ubangiji shi ke halitta yadda ya ga dama kuma ya zaɓi wanda ya ga dama a cikin halittarsa. Ma kana lahumul khiyara, bayi ba su da zaɓi, Allah kaɗai shine mai zaɓi subhanahu wataala. Da haka duk lokacin da aka ce maka abu kaza falalarsa kaza, farkon abin da zaka tambaya ina aya, abu kaza falalarsa kaza ina hadisi. Amma babu, to jefa shi a kwandon shara, kar ka ɓata wa kanka lokaci. Kuma malaman musulunci suka faɗi wannan, ba mu muka faɗa ba. Imamu Suyuti a cikin alfiyarsa ta hadisi ya ce akwai wanda suke wa annabi ƙarya, suke wa Allah ƙarya da sunan falala, kuma ya kama sunansu ya nassanta, ba mu muka kashe zoman bara taya aka ba mu. Yace wa sharruhum sufiyatun qad wada'u muhtasibina al-ajra fima yada'u fa qubilat minhu rukunan lahum hatta abanaha uluhumuhum. Sai ya ce kalwadi'ina fi fada'ilis suwar wa man ra'aha fi kitabihi fadhar. Yace wa sharruhum, mafi sharrin masu yi wa annabi ƙarya da sunan falala, sai ya ce sufiyatun, sufaye ne. Sai ce qad wada'u, sun yi hadisan ƙarya da yawa. Yace mutasibina al-ajra, wai su suna tsammanin ma lada Allah zai ba su fi ma yadda cikin da'awarsu. Suyudi ya ce fa qubilat minhum rukunan lahum, mutane saboda san Allah da san manzo Allah kuma suka karɓa daga wajen su. Sai ce hatta abana ha uluhumuhumu, a wata nuskar hatta abana ha uluhimamin humu, har sai da aka samu zaratan malaman hadisi suka zo suka rinka yi musu fallasa, suka rinka yi musu bankada, suka rinka yi musu tonan silili. Sun ɗora mutane akan hadisan ƙarya shekara 50, shekara 40, shekara 30. Mutum ya shekara 30 yana bautawa Allah amma da hadisin ƙarya. Da haka Imamu Suyuti ya ce har sai da Allah ya tasar da waɗansu zaratan bayi zaƙaƙurai masana ilimin hadisi suka zo suka rinka tona musu asiri. Da haka ya ce famarra muhtasibina al-ajra fi ma yad'u fa qubila minhum rukunan lahum hatta abana hauluhimuhum. Sai ce kalwadiina fi fada'ilis suwar. Daga cikin alamar da zaka gane masu yin ƙarya cewa sura kaza tana da falala kaza, da yawa a nan suka fi ƙarya. Sura kaza duk wanda ya karanta ta akwai ruhani kaza wanda yake mata hidima, in ka ja kafa kaza zaka samu kaza. Yace duk a nan suka fi yin wannan ƙarya. Sai Suyudi ya ce famar ra'aha ko wa man ra'aha, duk wanda ya ga irin wannan falalolin ƙaryar, Fi kitabihi, a littafinsa, fazar, ya rabu da su, kada ya ɗauka, kada ya aiki da su, ɓata wa kansa lokaci zai yi. To da haka dai addinin musulunci ko shakka babu ya zo da falaloli na garanti gangariya, amma kuma waɗansu ‘yan asha falala su kuma sun zo sun yi falaloli na ƙarya, babu aya babu hadisi da molanka, ma anzalallahu biha min sultan. Mala ya ce babun bayanu shuhada'i, babun da yake bayani akan shahidai da kuma falalar shahada. Hadisi mai lamba ta 1247, hadisu Abi Hurairata, hadisin Abu Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, bainama rajulun yamshi bi tariqin, wata rana katsan wani mutum yana tafiya a wata hanya, waje da gusna shaukin, sai ya ci karo da reshen ƙaya. An gane ko? Reshe ne amma na ƙaya, wanda in mutane suka bi hanya zai iya cutar da su, zai iya yaga musu tufafi, zai iya karce musu jiki, mutum zai iya takawa kafarsa ta ji ciwo. To shi wannan mutumin ne yana tafiya sai ya ga irin wannan reshen akan hanya, alat dariqi, akan wannan hanyar da yake bi, fa akharahu, sai ya kawar da shi daga hanya, ya janye shi gefe. Fa shakara Allahu lahu, sai Allah ya gode masa. An gane ko? Da haka wannan ya tabbatar da Allah yana godiya kuma yana gode wa bayansa. Da haka godiya sifa ce daga cikin sifofi na Allah, sifa ta aiki, sifatun ikhtiyariyatun tahta mashi'atihi subhanahu wa ta'ala, sifatun fi'iliyatun ikhtiyariyya. Domin shi Allah duk sifofinsa na aiki na ganin dama ne, sai ya ga dama yake. Ba kamar kai ba, akwai aikin da ko kana so ko baka so sai ka yi shi. Amma shi Allah babu tilas. Duk abin da kaga Allah ya yi ganin dama ne, ba a tilasta shi. Inna rabbaka fa'alun lima yurid. Ubangijinka yana aikata abin da yake so ne, ba a tilasta shi. To da ka Allah yakan gode wa bawa, wannan godiyar sifa ce ta Allah kuma ta ganin dama. Idan aka ce an gode maka, ma'ana kayi wani abin da ka cancanta a gode ma. To shi Allah ba wani abu da bawa zai iya cancanci godiya sai dai bisa ga falala. Ma'ana ya zama ya biyo Allah bashi dole ya gode masa bai isa ba. Duk abin da kaga Allah ya baka lada in kayi falala ce, ba wai isa bace. Ba kamar kai ne kai wa wani aiki ya biya ka kuɗi ba, kaga wannan dole ne, cancanta kai. Amma shi Allah kayi aiki ya biya ka lada falala ce, domin kai da komai naka nasa ne. Lafiyar da kai aikin da ita tasa ce, jikin da kai aiki da shi nasa ne, imanin da ka gamsu kai aikin shi ya baka. To ina zancen kuma ka ce ka cancanta? To amma duk da haka saboda falala kuma sai ya ɗauki lada ya ƙara maka. Shine ya ce wa sanajzi shakirina wa sanazidu shakirina. Da haka Allah yana gode wa masu godiya, ma'ana wanda suka yi abin da Allah yake so, to shi kuma Allah sai ya musu falala, sai ya ba su lada subhanahu wataala. To da haka manzo Allah ya ce fa shakara Allahu lahu, sai Allah ya gode masa. A larabci akan ce shakara lahu kuma akan ce shakarahu. Shakara lahu da shakarahu, ma'ana fi'ilin shakara ya ta'adda bil harfi wa ya ta'adda bi nafsihi. Akan ce shakarahu ya gode masa, shakara lahu ya gode masa. Wa abuduhu washkuru lahu ilaihi turja'un. Inda ba dan Qur'ani ba ne, in ka ce washkuruhu dai dai dai, an gane ko? Kama a wata ayar ya ce washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Kaga za a iya cewa shakara lahu shakarahu. To da haka sai Allah ya gode masa, ma'ana ya karɓi wannan aikin da yayi, fa ghafara lahu, kuma ya gafarta masa. Shi ma ka iya cewa gafarahu da kuma gafara lahu. Thumma qala, to bayan annabi ya ba da wannan labari, wanda mahalli shahi cikin wannan labari shine mu sani kalmar shahada tana da girma. Manzo Allah ya ce al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba. Imani, kalmar shahada, kamar bishiya ce mai reshe 70 da yan kai, 60 da yan kai. Sai manzo Allah ya ce a alaha, reshen da yafi kowanne girma a bishiyar imani shine reshen faɗan la ilaha illallah. A alaha qawlu la ilaha illallah.
Reshen da yafi kowanne nisa da girma a jikin bishiyar imani shine faɗan la ilaha illallah. Sai annabi ya ce wa adanaha, reshen da yake na ƙasa ƙasa kuma imadatul adha anit dariqi, shine kawar da abin da zai cutar da mutane daga kan hanya. Wannan ma alama ce ta imani, aiki ne na imani. Ma'ana yana daga cikin ayyukan imani kawar da duk abin da zai cutar da mutane. Alama ce ta mai yin hakan yana da imani. An gane ko? Kuma Allah zai ba da lada in an yi. Kai ne kake tafiya sai ka ga wata kwalba akan hanya, kar kai sauri, tsaya ka kauda ita. In kai ka ganta bata cutar da kai ba, wani zai zo wucewa ta cutar da shi. Duk saurin da kake, ina zaka je ne? Aljanna kake nema, kakkara ina wannan ma aikin ana iya shiga aljanna sakamakon sa. Domin ya zo a hadisin Muslim, manzo Allah ya ce laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fil janna. Na ga wani mutum yana abin da ya ga dama a aljanna, yana ta fantamawa, alamar yana takawa da ƙarfi. Kaga idan aka ganka a waje amma kana zaman ɗari-ɗari, to kila kana tsoron ka a fitar da kai, ko kila alfarmace ta kawo ka daman baka cancanta ba. To amma shi wannan mutumin yana abin da ya ga dama, yana fantamawa aljanna. Sahabbai suka tambayi annabi, to me yake? Kila wani ya tsammanin irin mai yawan sallan nan ne, irin mai yawan azumin nan ne. Sai manzo Allah ya ce fi shajaratin qata'aha, abin da ya kawo shi aljanna ba sallah bace, ba azumi ba ne, wata bishiya ce kawai ya sare ta, kanat tu'dhin nasa an zahari tariq, ya kauda ita daga kan hanya, kanat tu'dhin nasa, saboda tana cutar da mutane. Ashe kenan kakkarai na aikin alkhairi, musamman wanda mutane za su amfana, ta yi sanadiyarsa Allah zai saka aljanna. Mun sha faɗa muna nanatawa, wallahi ba wai dan raina sallah ba, amma wani ba sallarsa ce za ta kai shi aljanna ba. Ba wai dan raina azumi ba, amma wani wallahi ba azumin sa ne zai kai shi aljanna ba. Abin da kake rainawa din kake ganin ba komai ba, ta sanadiyarsa sai ya zama shi zaka shiga aljanna. Da haka shi yasa manzo Allah ya ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, kar ka raina aikin alheri ko mun kankantarsa, walau an talqa akhaka biwajhin dalik, ko da kaga dan uwanka ne kai masa fara'a, ta yi wannan fara'a ita ce sanadiyar shigarka aljanna. Za a je lahira a auna sallarka, ladan bai kai ba, a auna azuminka, ladan bai kai ba, sai an dawo kyakkyawan mu'amala, sai a ga kawai fara'a da kaiwa wani ita ce, sai Allah ya ce da ita a cika ka shiga aljanna. Da haka mu daina gaggawa, duk abin da muka san zai cutar da mutane mu kawar musu da shi, akwai lada. To kuma a lokaci guda idan in an kawar da abu daga kan hanya za a shiga aljanna, to wannan yana nuna in kuma an kawo shi fa, in an kawar da abin da zai cutar da mutane daga kan hanya za a samu lada, to in kuma an kawo abin da zai cutar fa za a samu zunubi, za a shiga wuta. An gane ko? Fal khairu wa sharru inda Allah mislani, shi alheri da sharri a wajen Allah misalai ne guda biyu. In alkhairi zai kai aljanna, to kuma sharri zai kai ina? Wuta. In alkhairi za a samu lada, to kuma sharri fa? To da wannan zaka gane hadarin da muke rayuwa a cikin sa yanzu a al'ummar mu. Kaga mutane sun gina gida sun turo rariyar su ta ruwa kan titin mutane. Wannan ya zo wucewa ya taka kwatar gidanka, ka ɓata hanyar mutane. Wannan ya zo wucewa da mota bai sani ba, ka zubo pipe ɗin kwatar gidanka kan titi, ya fallatse ta shi bai sani ba, ta ɓata jikin mutane. Mutane suna wucewa suna alawadai, suna tsaki. Kai takamaka, ina ruwanka, ba dai kana sallar jam'i ba, ina ruwanka, ba dai kana azumi ba. Ahir ka kiyayi waɗannan abubuwan za su hana ka shiga aljanna duk sallarka. Ni hattara, ni hattara. Addinin musulunci bai yadda ba ka cutar da wani, kuma duk wanda ka cuce shi Allah zai saka masa. Haka waɗanda zaka ga suna zuba shara akan hanyar mutane, wani ma zai zo yayi kashi akan hanyar mutane. Shi yasa manzo Allah ya ce ku kiyayi ababen da suke jefa mutum cikin tsinuwa. Daga ciki kashi akan hanyar mutane, ko a duk wajen da ka san mutane suna kai kawo, ka zo ka dasa wani abin da zai cutar da su, to in suna tsine maka tsinuwar za ta ci ka, sai kaga ka kasa gaba a rayuwa. Baka sani ba wani abu kai wanda kai kana ganin ba komai ba ne, wani ya ce Allah ya isa, Allah ya isansa ta kama ka, wani ya ce Allah ya tsine, tsinuwarsa ta kama ka, daga nan ka lalace. Zaka mi hattara. To bayan manzo Allah ya gama wannan shimfiɗa mai fa'ida, thumma qala, sannan sai ya ce ash-shuhada'u khamsatun, shahidai guda biyar ne. To a nan shine abin da malamai suke kira da mafhumul adadi. Mafhumul adadi la mafhuma lahu, mun sha faɗar wannan.
A wajen malaman usulul fiqh akwai abin da ake kira mafhumul adadi. Anan annabi ya ce shahidai biyar ne, a wani hadisin kuma zaka ji ya ce bakwai ne. To babu cin karo. Daman ita lamba in an faɗe ta a nassi ba dole ana nufin ita kenan ba. Abin nufi a nan dai da annabi zai faɗa biyar ɗin nan zai gaya mana, gaba kuma in an samu ƙari Allah ya ƙara masa zai ƙara mana. Da haka babu cin karo, kar wani ya zo ya ce to ai a wani waje an ce biyar ne, a wani waje an ce bakwai ne, wanne za mu kama? Kowanne ka kama. Shi ma annabin gaya masa ake a hankali yana faɗa, yau sai a ce masa kaza ne, gobe kuma sai a ƙara masa. Lokacin da aka ce biyar ne, biyar ɗin nan ake so mu kula da su, ayyukan da za a ambata ɗin su ake so mu iya, to in muka iya sai a ƙara mana biyu. Shi yasa a hadisin da annabi ya ce ba wani jariri da ya kuka ya yi magana a tsumman goyo sai kaza, sai ya faɗi uku, daga nan kuma sai aka samu ƙari. Malamai suka ce mafhumul adadi ne la mafhuma lahu. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin falalar sallar jam'i, salatul jama'ati tafdulu min salatil fazzi bi 25 daraja. Sallar jam'i tafi sallar mutum ɗaya da lada 25, wani waje kuma ya ce da 27. Babu cin karo, mu fahimci wannan ka'ida, mafhumul adadi la mafhuma lahu. Idan aka faɗi adadi ba ana nufin iya ita kenan ba, zai yiwu ya ƙaru. Shine ma'anar la mafhuma lahu, ba a tsayawa a kansa a dage a ce ai iya kaza ne. A'a, in dai hadisan sun inganta, wanda ya zo da ƙarin ma za a karɓa. To a nan manzo Allah ya ce shahidai biyar ne, ma'ana waɗanda suka yi irin wannan mutuwar da za mu faɗa a gaba, Allah ya nemi su daraja da martaba irin ta masu shahada, yakan daraja su, wanda mun san daga cikin darajojin mai shahada daidai da a ce ya mutu ma ba a faɗa. Duk da wannan malamai suka ce shahada mafi daraja ita ce shahada ta filin daga, wacce ita ce ash-shahadatul haqiqiyya kamar yadda malamai suke faɗa. Akwai kuma ash-shahadatul hukumiyya. To ita ash-shahadatul haqiqiyya, mutumin da ya fito a filin daga yana da wasu darajoji da ba wani wanda yake samun irin su a wajen Allah sai shi. Daga ciki ko ce masa ma ya mutu ba a yi. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal ahya'un walakin la tash'urun. Kar ku ce da waɗanda suka mutu a filin daga wajen hidimar addini. Filin daga ba ana nufin kawai sai a wajen yaƙi ba. Ko wa'azi ya tafi aka yi haɗari ya faɗi ya mutu a mota, a filin daga ya mutu fi sabilillahi. An gane ko? Ko ɗalibin ilimi ne yana zuwa neman ilimi sai akan hanyar haka ya game da haɗari da tsautsayi sai ya mutu, shi ma fi sabilillahi. To Allah ya ce wanda duk ya mutu wajen hidimar addinin Allah kar ku ce da shi ya mutu. A'a, irin waɗannan rayayyu ne a wajen Allah, ku ne ba ku sani ba. Ma'ana hatta a mutuwa Allah ya bambanta su da sauran mutane. Shi yasa za mu ga idan mutum ya yi mutuwa a wajen shahada, a wajen yaƙi, mutuwar shahada, ba a yi masa wanka, ba a canja masa kaya a sa masa likafani, da kayan jikinsa ake binne shi. An gane ko? Da ire-iren waɗannan abubuwa. To da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce waɗanda suka yi mutuwar shahada iri biyar ɗin nan, ko waɗanda suka yi irin mutuwa mace-macen nan da za a faɗa guda biyar, to mutuwar shahada suka yi. Na farko sai ce al-mat'unu, wanda ya mutu a halin annoba. Kamar yadda a wani hadisi manzo Allah ya ce ad-da'unu shahadatun li kulli muslimin, za mu karanta a nan gaba. Mutuwar annoba shahada ce ga duk wani musulmi. Mecece mutuwar annoba? Zamu zo mu ji me ake nufi da annoba din. Asali daga adda'un ne, da'un ita ce annoba din. To al-mad'un wanda ya mutu cikin annoba. To sannan wal mabdun, da wanda ya mutu sanadiyyar ciwon ciki. Al-mabtunu min al-batan, batan shine ciki, mabtun wanda ya mutu da ciwon ciki. Wani irin ciwon ciki? Me ake kira da ciwon ciki? Zamu zo mu ji insha Allah. Wal ghariqu, da wanda ya nutse a cikin ruwa, ko dai ruwan rijiya ko ruwan teku ko ambaliyar ruwa ta zo ta tafi da shi ya mutu a cikin ruwa, wannan shine gariqu, daga al-gharaqu ne, gharaqu shine dilmiya a cikin ruwa. Wa iz najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Wa iz faraqna bikum al-bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'aun. Aghraqna wa minhum man aghraqna, daga nan aka samu al-gharaqu, daga nan kuma aka samu al-gariqu, al-fa'ilu bi ma'anal maf'ulu. To wa sahibul hadami, da wanda gini ya fado ya danne shi.
An gane ko? Wanda wani gini ya danne shi, sawa'an ginin na gida ne, sawa'an ginin na gada ne, ko ma dai menene, wani abu mai gini ya danne mutum ya faɗi ya mutu a cikinsa. Sawa'an masu tonan zinariya ne, ramin ya rufta musu, duk wannan sahibul hadami ne. Wani abu ya faɗo daga sama ya danne mutum ya mutu, to shine sahibul hadami. Shi ma wanda ya irin wannan mutuwar yayi shahada, in dai musulmi ne, in dai musulmi ne. Domin Bahaushe ya ce ba a amala sai a me? Sai a raƙumi. Ba za ka taɓa jin an ce a cikin shanu ga amala ba, a cikin awaki ba ga amala ba. To haka ba a shahada sai a musulunci. Dan wani zai iya cewa to John ma ai a annoba ya mutu, to Allah ya ƙara nauyin ƙasa. Sicilia ma ai ruwa ne ya cinye ta, can ga su gada. Ba a shahada sai a ina? Sai a musulunci, sai a musulunci. Idan arne ya mutu a ruwa, to Allah yana fara ɗanɗana masa azabar duniya ne kafin a je me? Lahira. Wala nuziqannahum min al'azabil adna. Kaga Fir'auna ai a ruwa ya mutu, amma zaka ce Fir'auna yayi shahada? Duk da akwai masu faɗa, akwai masu faɗa. Mu juri zuwa rafi, wata ran za a fasa tulu, wata ran zan kawo muku littafi na waɗanda suke cewa Fir'auna ma gwarzo ne, yana da ilimin da Annabi Musa ma bai da shi. Da haka Annabi Musa ma bai gane ba ne, shi ilimin shari'a ke da shi, amma Fir'auna ɗan hakika ne. To Allah raba mu da hakika. Abinda su Fir'auna ne suka yi foundation ɗinsa, mu kada Allah ya haɗa mu da wannan. Wannan shine abinda Ibn Arabi Al-Hatimi Ad-Da'i ya faɗa. Wani babban sufi ne, yace Fir'auna ma malami ne. Lokacin da yace ana rabbukumul a'la, Allah ne ya shiga jikinsa. Annabi Musa bai gane bane ba. Da wannan malamai suka hada kan kafircinsa, domin wannan ƙaryata Allah ne, ƙaryata Allah ne. To amma zaka ga shi wannan mutumin da ya faɗi wannan magana yazo jarumi ne, gwarzo ne a wajen wasu. Ya zagi Allah, ya zagi Annabi Musa, amma daidai yayi musu saboda tsabar son zuciya. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wash-shahidu fi sabilillahi, da kuma wanda ya shahada a fagen daga dan ɗaukaka kalmar Allah, to shi ma yayi shahada. Kaga nan nawa aka faɗa? Biyar: al-mad'un, al-mabdun, al-gariq, sahibul hadam, ash-shahidu fi sabilillah. Imam an-Nawawi Allah ya ji kansa da rahama yace fihi fadilatu imadatil adha anid dariqi. Wannan hadisi farkon sa akwai bayanin falalar kawar da dauda ko duk abin da zai cutar da mutane daga hanya. Sai ya ce wa huwa kullu mu'dhin, shine dukkan abin da zai cutar. Wa hadhihi al-imaqa, wanda wannan kawarwar ta abin da zai cutar da mutane daga kan hanya, adna shu'abil imani, ita ce mafi ƙasa na rassan imani. Kama sabaka fil hadisi, kamar yadda ya gabata a hadisi a baya, manzo Allah ya ce al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba, a'laha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imadatul adha anit tariqi. To da haka wannan hadisi yana nuna wannan. Sannan Imam an-Nawawi ya ci gaba da cewa wa fi riwaya, wannan hadisin ya zo da wata ruwaya. Anan an ce shahidai biyar ne, amma a wata ruwayar wacce Imam Malik ya rawaito cikin Muwatta daga hadisin Jabir ibn Atik, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ash-shuhada'u sab'atun, shahidai bakwai ne. Anan kuma an ce biyar ne, a can kuma an ce bakwai ne. Da hadisin da ya ce biyar din kuma da wanda ya ce bakwai din, dukkaninsu ingantattu ne. To kawai abin da aka ƙara akan waɗannan biyar ɗin cikin wanda ya ce bakwai ne, a ciki ya ce wal mar'atu tamutu bi jum'in, da macen da ta mutu a halin naƙuda ko a sanadiyar haihuwa. An gane ko? To sannan wal hariqu, da kuma wanda wuta ta ƙona shi ya mutu. Kun ga su ba mu faɗe su a nan ba, to su ne cikon bakwan a wata ruwaya. Da haka mutumin da gobara ta cinye shi, shi ma musulmi, sawa'an gobarar nan ta gida ce ko ta mota ce, ai haɗari ta kama da wuta ka ƙone, shi ma insha Allah yayi mutuwar shahada. To haka nan macen da za ta mutu sakamakon ciki, an gane ko? Sakamakon ciki. Idan aka ce sakamakon ciki, ba dole sai wajen haihuwa ba. Akwai matan da zaka ga tana ɗaukar cikin wata cuta ta shige ta, wannan cutar ita ce ajalinta. Kila kafin haihuwar ta mutu, kila sai ba bayan ta haihu cutar ta ci gaba da cin ta har ta mutu. To dai wannan ciwon da ya samu sakamakon ciki ga musulma yana zame mata shahada in ta mutu a sanadiyarsa.
To sannan Imam Nawawi ya ci gaba da cewa fa ammal mat'unu, da aka ce mat'un, fa huwa allazi yamutu fi da'uni, shine wanda ya mutu a adda'un. Adda'un shine annoba, kama fi riwayati al-ukhra, kama yadda ya zo a cikin wata riwaya, adda'unu shahadatu li kulli muslim. An gane ko? To wannan hadisin muna yara an karantar da mu shi a cikin Majmu'ul Bahraini. Allah ya saka wa ya sayyidan mu da alkhairi, amma sun yi kuskure na fassara, sai yanzu ne da muka yi karatu muka gano. Amma ba raina musu muke ba, muna addu'ar Allah ya saka musu da alkhairi. A can abin da suke fassarawa al-mad'unu sokakke, sai su fassara daga adda'anu, da'anu suka, wanda kuma ba haka ba ne. Al-maq'un ismul maf'ul ne daga adda'un, da'un kuma annoba ake nufi. Ga abin da Imam Nawawi yake faɗa, ya ce wa ammal mad'unu, abin da ake nufi da al-mad'unu fa huwa allazi yamutu fi da'uni, shine wanda ya mutu a da'un. Da'un shine annoba. Kama fi riwayati al-ukhra, kama yadda ya zo a wata riwaya, ad-da'unu shahadatun li kulli muslim, mutuwar annoba shahada ce amma ga dukkan musulmi. Na biyu al-mabdunu, wanda ya mutu sakamakon ciwon ciki, sai ya ce wa ammal mabadunu, Imam an-Nawawi ya ce shi ko abin da ake nufi da mabadun fa huwa sahibu da'il badani, shine wanda ya mutu da cutar ciwon ciki. Wa huwa al-ishalu, ko dai cikin ya sake mutum yayi ta zawo kamar kwalara har ya mutu a sanadiyar haka. Yace to wannan ita ce mutuwar da'un ko makamancin haka. Wasu malamai suka ce duk wani ciwo da ke da alaka da ciki, ciwon hanta yana da alaka da ciki, ciwon koda yana da alaka da ciki, an gane ko? Ulcer tana da alaka da ciki. Duk wani ciwo da yake cikin ciki, mutuwa sakamakonsa shahada ce ga musulmi. Malamai suka ce abin da yasa waɗannan mace-macen Allah ya ba su falalar shahada ga wanda suka yi su, saboda suna da wahala. Mutuwa ce mai wahala. Mutum ya mutu a cikin ruwa tana da wahala, yana ta kiran habu habu, ruwa ya ci shi, ba ya da sauƙi. Mutum ya mutu a cikin ƙuna, kana ji kana gani mutum yana soyuwa yana gasuwa, gini ya faɗo ya rotse mutum, ba abu ba ne mai sauƙi. To haka nan ciwo in na ciki ne yana da bala'i, ba kamar sauran ciwuka ba ne ba. Ciwon ciki yana da tashin hankali, saboda abin da baka gani ne, ba a san yadda za a kamo shi ba. Ba kamar ciwon waje ba ne wanda ake ganin yankansa, ake iya sa masa magani, ake iya ganin girmansa, ake iya ganin kamewarsa. Sannan suka ce ciwo a ciki yana da wahalar warkewa, saboda shi ciwo yana daga cikin abin da ke taimaka masa ya warke shan iska. To shi ciwon ciki baya shan iska. Yanzu abin da yasa in ka ji rauni zaka ga saurin kamewa, saboda iska tana busa shi, tana busar da shi. Amma ciwon da yake cikin ciki ya za ya bushe? Iska ba ta shiga. Qala al-qadi, al-qadi Iyad ya ce wa qila huwa alladhi bihi al-istiqa, shine mutumin da ya kamu da ciwon cikin da yasa shi yana ta kumallo, yana ta amai, sawa'an zawo ne, sawa'an amai ne wanda ciwon ciki ya haifar da shi, wantifakhul batni, ko kuma kumburin ciki, cikin ya kumbura, duk wannan ciwukan ciki ne. Wa qila huwa alladhi tashtaki batnuhu, shine wanda cikinsa yake yi masa ciwo. Wa qila, a wani kaulin an ce huwa allazi yamutu bida'i batnihi mutlaqan, mutumin duk da ya mutu da ciwon ciki ko ma wani iri ne, shi ake nufi da almabadunu, wanda ya mutu da ciwon ciki. Wa ammal ghariqu, amma shi ko dilmiya, fa huwa allazi yamutu ghariqan fil ma'i, shine wanda ya mutu a dilmiye cikin ruwa. Wa sahibul hadami man yamutu tatahu, wanda kuma ake nufi da sahibul hadami wanda ya mutu a ƙarƙashin ginin da ya faɗo ya danne shi. An gane ko? To sannan wa sahibu zatil jambi, a wani hadisin annabi ya ce da sahibu zatil jambi da kuma mai cutar zatul jambi. Me ake nufi da zatul jambi? Sai ya ce ma'arufun, ciwo ne sananne, wa hiya qurhatun, wani miki ne, takunu fi jambil badani, wanda yake tsayawa a gefen cikin mutum. An gane ko? Wani ciwo ne wanda yake kamawa a kwiɓin mutum a cikinsa, ya ta damunsa da haka har ya mutu. To shine ake kira da zatul jambi. To sannan ya ce wa ammal mar'atu tamutu bi jum'in, amma mace ta mutu a sanadiyar ciki, fa huwa bi dammil jimi, kalmar jum'i din da yiwa jimun din damma, jum kenan, wa fatiha an karanta da fata a ce jam, wa kasriha an karanta da kasra a ce jam, jim, jim, Ma'ana musallasul jimi ne, ko dai bil dammi ko bil fati ko bil kasri. Sai ce wa dammu ashharu, amma yin damma din shi yafi shahara. Wakila, a wani kaulin malamai sun ce allati tamutu hamilan, macen da ta mutu da ciki, jami'atan waladaha fi batniha, kuma dan yana cikin ta bata haife shi ba ma ta mutu. Wannan shine abin da wasu malamai suka fassara da tamutu bi jam'in ko bi jum'in ko bi jimi'in. Waƙila, a wani ƙaulin ma an ce hiyal bikiru, ita ce budurwar da ta mutu bata yi aure ba, ta yi mutuwar shahada, amma banda saurayin da bai aure ba. Dan kai wa ya hana ka? Kai kaki. Ita mace tana aurar da kanta ne? Mata suna son auren, in mijin bai zo ba ya suka iya? Amma kai yanzu ko da wasa ka ce kana so, a yanzu sai mu baka cikin tifa. Kaga kai in ka ƙi ka mutu ba shahada kai ba, binne ka kawai za mu je mu yi ka koma. Amma ita kwa taso taso, Allah bai kaddara ba sai ta mutu, to tana da falalar shahada, haka wasu malamai suka faɗa.
Baka lada.
Hadisi mai lamba ta 1248, hadisu Anas ibn Malik, hadisin Anas dan Malik radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wa sallama, daga annabi sallallahu alaihi wa sallama, kala ya ce at-ta'unu shahadatun likulli muslimin, mutuwar annoba shahada ce ga dukkanin musulmi, ma'ana banda kafiri kenan. To abin da yafi kamata mu fahimta a nan, me ake nufi da annoba? To shine Imam Nawawi ya ce amma da'unu, abin da ake nufi da annoba, fa huwa quruhun, wasu ciwuka ne, takhruju fil jasadi, da suke fitowa daga jiki, fatakunu fil marafiqi, sukan kama gaban mutum, joints ɗinsa, an gane ko? Joint ɗinsa, gaɓoɓi, suna riƙe gaɓoɓi, awil abadi, ko kuma su kama hammatan mutum, awil aidi, ko hannuwan mutum, awil asabi'i, ko ƴan yatsun mutum, wasa'iril badani, da kuma sauran jiki. Wa yakunu ma'ahu waramun, shi wannan ciwon kuma yakan hada da kumburi, wa alamun shadidun, kuma da tsananin raɗaɗi. Wa takhruju fi tilkal quruhi, kuma waɗannan raunukan ko mikunan ko ƙurajen da suke fitowa mutum sukan kasance ma'alahibin, tare da zazzaɓi, su sa wa mutum zazzaɓi, jikinsa yayi zafi rau. Wa yaswaddu ma hawalaihi, kuma zaka ga gefen su yayi baki-baki, aw yakhdarru, ko kuma ya kore kore, aw yahmarru, ko yayi jaja-jaja, humrata banafsajatin, irin ja na ƴaƴan kaɗanya, kadiratin, nunar rana, an gane ko? Wa yahsulu ma'ahu khafaqanil qalb, kuma sau da dama ciwon yana haɗawa da bugun zuciya. Idan mutum yana yin sa zaka ji zuciyarsa tana saurin bugawa tas tas tas, walqai, wani lokaci har da kumallo. To wannan shine bayanin abin da ake nufi da da'un. Ku Hausawa ku ba mu labari, wani irin ciwo ne wannan a garin ku? Wani ciwo ne ya haɗa waɗannan kamannin? Ƙuraje ne suke fitowa su kama hammata ko su kama gaɓoɓi ko tsakankanin 'yan yatsu, kuma gefensu zaka ga wani lokaci yayi baƙi ko yayi ja ko yayi kore kore, kuma suna da zafi. Akwai ƙurjin da zaka ga bayi da zafi, akwai ƙurjin da yake da zafi, kuma suna haɗawa da zazzaɓi da zafin jiki, kuma har suna sa kumallo, kuma suna sa bugawa zuciya. Waɗannan wani irin ƙuraje ne? Akwai ƙyanda, akwai farankama, akwai wannan ƙazuwa ce, kuncanka ƙazuwa ce. To sau da dama ƙazuwa takan sanadiyyar mutuwar mutum. To asalin ita ƙazuwa a wajen Larabawa ita ce adda'un, ita ce adda'un. To amma Bahaushe yakan ce da ita annoba. Saboda me yasa aka kira ta da suna annoba? Saboda galibi takan zo ne a yayi. Duk ciwon da ba kullun aka saba yin sa ba, yanayi ne ke kawo shi, to sunansa annoba. Yanzu kamar amai da gudawa, kaga ciwo ne na me? Na yayi. Kamar malaria, ciwo ne na me? Na yayi. Akwai lokutan da aka fi yin su, zaka samu kowa ma shi yake. Yanzu idan ana malaria, da ka je asibiti, wasu likitocin ba sa buƙatar su gwada ka, kawai sai su dankara ma maganin me? Malaria. Sun san lokacin ta ne. Da ka je kana zazzaɓi, tare da cewa zazzaɓi iri-iri ne, amma akwai na yayi, an gane ko? To su ma ƙuraje iri-iri ne, amma akwai na yayi. Kamar ƙyanda, ƙurajen yayi ne, jarirai suke yi ko? Farankama ma ƙurajen yayi ne, amma maruru fa ba ƙurjin yayi ba ne, ba ƙurjin yayi ba ne.
Ƙurji ne wanda kowa yana iya yi lokaci daban-daban. Amma idan abu ya zama mutuwar yawa, Bahaushe ya ce kaka, duk ana yi, to ya zama me? Ya zama annoba. To duk irin wannan ciwo na annoba, idan musulmi ya mutu ta sanadiyarsa, to shahada yayi. Kun fahimci wannan? Da haka ita asalin annoba cuta ce, cuta ce ga kamanninta. To amma idan ta game gari ya zama kowa ne yake yi, to ta zama waba'u. An gane ko? Akwai bambanci tsakanin adda'un da alwaba. Alwaba ciwo ne, amma adda'un ciwo ne, amma alwaba shine gamewar ciwon ya zama kowa yana yi. To wannan kuma ba sai ciwo ba kadai. Akwai annobar da ba ciwo bace. Yanzu kamar fari su zo suna cinye amfanin gona, wannan menene? Annoba ce, amma ba ciwon jiki bane. Da haka ita annoba a Larabci tana da ma'ana biyu, ciwo da yayi. Amma mu a wajen Hausawa kawai in muka ce annoba abu ɗaya muke nufi a dunkule, ko ciwon ko ba ciwon ba, in dai ana yayinsa. Yanzu ko da a ce gobara ce, yau ta ci can, gobe ta ci can, jibi ta ci can, sai a ce ta zama me? Annoba. Ta zama annoba. Duk abin da ya zama yayi to a wajen Bahaushe shine annoba. To kun san Larabci ya fi mu fasaha, shi yasa ma Allah ya saukar da Qur'ani da shi, yayi masa kirari bilisanin arabiyyin mubin, yaren Larabci mai bayani, komai yana fayyace shi daki daki. Daka idan ciwon bai zama gama gari ba kowa yana yi, to bai zama annoba ba su a wajen Larabawa, sunansa adda'unu, amma bai zama alwaba'u ba. Amma idan ya game gari kowa yana yi, to ya zama alwaba'u. Daka su a wajensu akwai bambanci tsakanin annoba da kuma ciwon da ba na annoba ba. Amma mu a wajenmu da annoba na ciwo da wanda ba na ciwo ba duk sunansu annoba mu a wajenmu Hausawa. An gane ko? To wannan dai shine adda'unu na farko, adda'un. To sannan na biyu kuma sai ya ce wa ammal waba, inji Imam an-Nawawi, shi ko abin da ake kira da alwaba'u, annoba a Larabce ba a Hausance ba. Sai ya ce faqala al-Khalil wa ghayruhu, Khalil ibn Ahmad al-Farahidi, malamin Sibawaihi, mai littafin Mizanuz Zahab na ilmul arud, jigo ne a sanin yaren Larabci. To shi da waninsa sun ce game da fassarar alwaba'u, yace huwa maradu da'uni, shine ciwo wanda yake gama gari. Wa qala huwa kullu maradin am, kuma yace shine duk wani ciwon da ya game gari ana yi. Kai ko dan kankare ne ya zama ana yayin sa, ya zama me? Annoba. Ko ciwon ido ne ya zama ana yayin sa, ya zama me? Annoba. Da haka ko ciwo ne ko ba ciwo ba, in dai abu ya zama gama gari kuma yana cutar da mutane, to ya zama annoba, sawa'an a jikinsu ne ko a dukiyarsu ne. An gane ko? Da haka shi yasa malaman Larabci suka ce wa kullu da'unin wa ba'un, duk wani ciwo gama gari da'unu ne kuma wa ba'u ne. An gane ko? To da haka wannan shine kawai sharhin da zamu ƙara game da wannan hadisi. Kawai ƙarin bayani shine kamar yadda na gaya mana a wannan ruwayar, Annabi ya takaita mutuwar shahada ga wanda ya irin wannan mutuwar sai in ya zama mai musulmi. Domin kada ka ruɗu da wannan, akwai jahilan da zaka ga in kafirai suka yi irin wannan mutuwar sai a ce su ma sun yi shahada, su ma sun yi shahada, wanda kuma ba haka bane ba. Idan mutum ya yi mutuwa irin wannan sannan ya zama musulmi ne, to shine ake cewa yayi shahada. Shine Allah madaukakin sarki ya ce wa man ya'mal minas salihati min dhakarin aw untha, sai ya ce wa huwa mu'minun. Yanzu da kafiri zai gina rijiya ba zai samu lada ba, saboda bai cika sharaɗin da Allah yake karɓa aiki dan shi ba, shine sharaɗin me? Imani. Amma idan musulmi ne yayi, to shi yana da sharaɗi na imani, Allah zai karɓa masa, domin Allah baya karɓa sai daga muminai. Ina fata an gane. Na sha buga irin wannan misalin da mu fahimta da kyau. Mutum ne ya je ya kai wa banki kuɗinsa ajiya, amma bai da akawun a bankin. Amma kai kuma kuɗin kuma suna da yawa, amma bai buɗe akawun ba, kawai je da buhun kuɗi ya rinka miƙawa a kantan banki, ana karɓa ana saukewa, kawai daga nan sai ya tafiyarsa, kuma bai buɗe akawun ba, amma da ya ba su jakunkunan kuɗinsa. Kai kuma da ka je da ƴan kuɗinka ƴan kaɗan, amma sai ka ce ajiya na kawo, aka ce to ana buɗe akawun, sai ka ce to ya ake yi, aka buɗe akawun, sai ka sa ƴan kuɗinka. Yanzu idan ranar karɓa ta yi, a cikin kuwa zai karɓi kuɗi? Ba za a ce wancan fa bai bada kuɗi ba, ya bayar, amma ya bawa, ya ba maho, bai san waye ba ba.
To wannan ita ce ka'idar Allah. In kana so ka yi aiki Allah ya aje ma, to buɗe akawun a wajensa. To buɗe akawun ɗin shine imani da shi. Amma matuƙar baka buɗe akawun ba, duk aikin da kai ya zama aikin baban giwa, Allah ba zai baka ba. Shi yasa ya ce ayyukan kafirai ƙura ce kawai ta banza. Wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yasabuhu adh-dhama'anu ma'an hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allah indahu fawaqahu hisabahu wallahu sari'ul hisab. Allah ya ce misalin ayyukan kafirai kamar kyallin da kake hangowa ne kamar ruwa akan titi in rana ta take. Daga nesa sai ka rinka ganin kamar ruwa ne, amma in ka zo wajen fa sai ka tara ashe ba komai, fankan fayau ne. To haka ayyukan kafirai suna tayi, suna ganin kamar sun tara, sai sun zo karɓa su tara babu, saboda babu sharaɗin imani. Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min, duk wanda ya aiki na ƙwarai namiji ko mace da sharaɗin yana mai imani, to shine Allah zai karɓa. Allah ka karɓa mana. Hadisi mai lamba ta 1250 cif cif. Hadisu Muawiyata, hadisin sayyidina Muawiya, Allah ya kara masa yadda. Kale ya ce sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa la yazalu min ummati ummatun, ba zai gushe ba. Mun tsallake hadisi ɗaya? To na'am na'am na'am. Babun qauluhu sallallahu alaihi wa sallama la tazalu da'ifatun min ummati zahirina alal haqqi. Babun da yake bayani akan faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya ce wani ɓangare na al'umma ta ba za su gushe ba suna yin nasara domin sun tsayi akan gaskiya. Da haka in kana so kai nasara ka tsaya wa me? Gaskiya. Domin in ka tsaya wa gaskiya to ka tsaya da Allah, Allah ne zai tsaya maka. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq, domin Allah shine gaskiya, kuma ya ce wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi walau karihal kafirun. Allah yayi alƙawarin sai ya tabbatar da gaskiya ko kafirai ba sa so. To da haka manzon Allah kuma yayi alƙawari ya ce wani ɓangare na al'umma ta ba za su gushe ba, la yadurruhum man khalafahum, duk wanda ya saba musu baya cutar da su. Da haka in ka tsaya wa gaskiya zaka gamu da ƙalubale, wancan zai saba ma, wancan zai saba ma, amma kar ka damu da sabawar mai sabawa. Wancan zai zo a tadda shi yana nan inda yake. Amma makaryaci ba ramin ƙarya ƙwararre ne. An gane ko? Bahaushe ya ce maganin ƙarya hallara. Eh, maganin ƙarya hallara. Kuma ciki da gaskiya. Wannan fa duk kirari ne iyayenmu suke wa gaskiya don su kwaɗaitar da mu riƙe ta. Kuma abin mamaki, ita gaskiya ba ta buƙatar kwalliya, amma ƙarya fa ita take buƙatar kwalliya. Kuma duk kwalliyar da za a yi wa ƙarya, in gaskiya ta zo sai ta tona mata asiri. Sai ta tona mata asiri. Gaskiya ba ta buƙatar taron dangi, amma ita ƙarya fa tana buƙatar taron dangi. Kuma duk taron dangin da za a yi wa ƙarya, in gaskiya ta zo sai ta yi me? Ta rarrake ta. Bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghu fa idha huwa zahir. Alherin Allah ya gaida Malam Sani ya Jingir. A jiya jiya nake ganin hudubarsa, nake ganin fassarar da yake wannan ayar, sai da na fa'idanta da wata Hausa. Yace balbari dai naqzifu bil haqqi, muna jefa gaskiya alal batil akan ƙarya, fayadmaguhu sai ta dake ta a madiga. Wato na fa'idanta ƙwarai da wannan Hausar. Duka a madiga, madiga makasa ce. Wato duk abin da ake so a fitar da shi salin alin, to farkon abin da ake masa kashe shi ake, da an kashe shi to sai a ja shi kirrrr sai a fitar da shi a sauƙi. Da haka idan ana so a fitar da ƙarya daga waje, to farkon abin da Allah yake wa ƙaryar sai ya sa gaskiya ta dake ta a madiga, da ta dake ta a madiga sai ta mutu, to cikin sauƙi sai a janye ta a fitar da ita. Da haka ya ƴan uwa mu kasance masu gaskiya. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin.
Manzo Allah yayi alƙawari al'umman nan tasa ba za ta gushe ba ana samun wasu jama'a sun tsaye wa gaskiya a cikin ta. Kuma matuƙar suka tsaye wa gaskiya, to su Allah zai yi ta taimako, su Allah zai yi ta taimako. Idan baka gane ba, kai sai ka ɗauka wani ɗaurin gindi suke da shi. Ba wani ɗaurin gindin da suke da shi da ya wuce gaskiyar da suka tsayawa. Duk wani taimako da Allah zai kawo musu bayan me? Gaskiyar da suka tsayewa ne. Amma kai da ka riƙe ƙarya, kai ke da dukkan wani ɗaurin gindi, amma ɗaurin gindin bai amfana maka komai ba saboda baka da gaskiya. Allah ka kasantar da mu tare da masu gaskiya. Hadisi mai lamba ta 1249, hadithul Mughira ibn Shu'ba, hadisin Mughira dan Shu'ba, Allah ya kara masa yadda. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce, la yazalu nasun, wasu mutane ba za su taɓa gushewa ba. Nan la harfu nafin ne, nasun nakira ce, wan nakira fi siyaqin nafi ta ummu. Ba zai gushe ba ana samun wasu mutane, an yi tankirinsu a nan littafhimi dan a nuna girmansu da darajarsu, kuma dan a nuna ƙarancinsu, ba wai yawa ne da su ba, amma sai gaskiyarsu. Gaskiyarsu ce take sa suke yin kwarjini a idan makiya duk da yawan makiya. Kamar yadda a wani hadisin manzo Allah ya ce, nasun qaliluna salihuna, mutane ne ƴan kaɗan amma sai gaskiya. Wanda za mu ji mai malamai suka fassara da waɗannan mutane ƴan kaɗan ɗin kuma masu gaskiya. Ba fassara ta a yau ba, ba taka ba, mu koma shekara 500 baya mu ji suwa ake nufi da waɗannan mutanen. Shin masu bin son zuciya ne ko masu tsayewa sunna ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu mutane ba za su gushe ba cikin al'umma ta zahirina, suna masu nasara da galaba da rinjaye, hatta ya atiyahum amrullahi, da haka hal al'amarin Allah ya zo musu, wahum zahiruna, suna masu rinjaye. Qala al-hafiz ibn hajar, ibn hajar a cikin Fathul Bari, domin hadisin yana cikin Sahih al-Bukhari, da haka Hafiz ibn Hajar ya ce qauluhu, da annabi ya ce la tazalu, a wannan ruwayar ta Mugira dan Shu'ba, la yazalu ko la yazalu muka karanta, to amma akwai ruwayar la tazalu, sai ce bil musanna awwalahu, wa fi riwayati Muslimin min tariqi Marwan al-Fazari an Isma'il lay yazala. Anan la tazalu, a can kuma lay yazala. Kaga la a can, anan can kuma lan, domin da la da lan dukkanin su hurufin nafi ne, harufa ne da ake amfani da su don korewa, tare da suna da ɗan bambanci a tsakaninsu. To amma dai anan an ce la, a can kuma an ce lan, kuma duk ruwaya ta inganta da shi. Sai ce wa hadhihi bitahtaniya, a wannan ruwaya da muke karanta ta Mugira dan Shu'ba, la yazalu da ya ɗigo bi a ƙasa kenan ko, wal baqi, amma sauran abin da ya zo a ruwayar duk irin na nan shine na can. To amma akwai ruwayar da ta zo ita kuma bil fawqaniya, shine la tazalu da kuma la yazalu. Anan ne kawai aka bambanta, da kuma la da kuma lan, amma sauran duk ɗaya ne. To shine Ibn Hajar ya ce da ya ce hatta ya ce amrullahi wa hum zahiruna, har al'amarin Allah ya zo suna masu galaba, sai ce ai alaman khalafahum ai ghalibuna, za su yi ta cin nasara akan duk wanda yake saɓani da su. To me ake nufi da cin nasara akan wanda yake saɓani da kai? Ma'ana ya zama cewa gaskiya dai tana nan tare da kai, amma ba ana nufin cewa kowane lokaci sai ya zama cewa kai kake cikin farin ciki ba. Allah yakan juya farin ciki a tsakanin mutane. Yau mai gaskiya ya farin ciki, gobe mara gaskiya ya zama shi ke da farin ciki. Amma dai farin cikin ƙarshe yana tabbata ne gawa ga mai gaskiya, wal aqibatu lil muttaqin. Galabar ƙarshe tana tabbata ne ga mai gaskiya, wal aqibatu lil muttaqin. Ina fata an gane. Amma wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, wata rana kaga kai ke farin ciki, wata rana kuma wanda ya saba maka shi yake farin ciki, wata rana shi mutane suka fahimta, wata rana kai aka fahimta. To amma ƙarshe kai ne zaka tabbata, ƙarshe kai ne zaka yi nasarar da daga ita kuma babu me, babu wata nasara koma bayan taka. Wa yansuraka Allahu nasran aziza, Allah zai taimake ka taimakon daga shi kuma ba za a sake yin galaba a kanka ba. To sannan ya ce ai almuradu, abin da ake nufi bi zuhuri anan da aka ce wahum zahiruna, ai annahum ghayra mustatirina bal mashhuruna. Wasu malaman suka ce kullun za al'amarin su zai rinka fitowa fili.
Ba zai zama a ɓoye ba. Sai ce amma wal awwalu aula, fassarar farko ita tafi. To sannan ya zo a wata ruwaya ta Imam Muslim, kamar yadda Hafiz Ibn Hajar yake faɗa, shi kuma daga hadisin Jabir manzo Ibn Samura, manzo Allah ya ce lan yabraha hadha ad-din qa'iman tuqatilu alaihi isabatun min al-muslimin hatta taquma as-sa'a. Wannan addini na musulunci ba zai taɓa gushewa ba, yana nan a miƙe, kuma ba za a rasa waɗansu daga cikin musulmi ba suna nan suna ɗauki ba daɗi don tabbatar da addinin har alƙiyama ta tashi. Ɗauki ba daɗi a nan, wasu ta hanyar ilmantarwa, wasu ta hanyar kiran mutane zuwa ga addinin, wasu ta hanyar jan hankalin wanda ba san addinin ba zuwa ga san shi ta hanyar ilmantarwa, wasu ma ta hanyar ɗaukan makami a inda ɗaukan makamin ake buƙata. Ibn Hajar ya ce wa qad zakartu al-jam'a bainahu wa bain hadisi la taqumu as-sa'a illa ala shirarin nas. To wannan hadisin idan muka kalli zahirin sa yana nuna cewa duk yadda al'umman nan za ta lalace ba za a rasa nagar ba, na Allah ba, kuma na Allah nan galibi mafi karanci, ba su fiye yawa ba. An gane ko? To sannan kuma akwai hadisin da annabi ya ce alkiyama ba za ta tashi ba sai a shararan mutane. To wannan kuma hadisin yana akwai mutanen ƙwarai, duk lalacewar zamani, duk rintsi akwai su. Ya za a haɗa waɗannan hadisan guda biyu? Shine ambaci haɗa su. Yace wa zakartu ma naqalahu Ibnu Battal an ad-Dabari, na ambaci abin da Ibnu Battal ya hakaito daga al-Imam ad-Dabari Ibnu Jarir fil jam'i bainahuma, wajen hada tsakanin hadisan. Yace anna shiraran nas allazina taqumu as-sa'atu alai taqumu alaihim as-sa'a, su a shararan mutanen da ake nufin alkiyama za ta tashi da su, yakununa bi mawdi'in maksusin, ana nufin a wani ɓangare na duniya, ba wai dukkan ta ba. Wa anna mawdi'an akhara, wani wajen shi kuma na daban, yakunu bihi da'ifatun yuqatiluna 'ala al-haqqi la yadurruhum man khalafahum, a wani ɓangaren kuma zaka samu mutanen ƙwarai. Ma'ana ita duniya tunda Allah ya yi ta ba za ta gushe da mutanen banza da mutanen kirki ba, haka za a yi ta tayi har alkiyama ta tashi. Da haka kar ka ɗauka faɗa tsakanin gaskiya da ƙarya wai akwai ranar da za a daina, ba za a taɓa dainawa ba. Duk wani ma wanda yake ganin wai za a daina, wallahi ƙarya ne, ya ha'inci kansa. Tunda Allah ya halicci Adamu ya ɗora shi akan daidai, ya halicci Iblis ya ɗora shi akan ba daidai ba, kuma ya haɗa faɗa tsakaninsu, kuma ba za su daina ba har alkiyama ta tashi. Kullum wakiltar juna ake yi. Shedanu suna wakiltar Iblis, mutanen ƙwarai suna wakiltar Annabi Adamu. Wannan faɗan da aka fara tun a farko shi za a yi ta yi har sai alkiyama ta tashi. Da haka kar ka taɓa tsammanin cewa faɗa tsakanin gaskiya da ƙarya za a daina, ba za a daina ba. Kuma maƙaryatan suna nan a inda suke, masu gaskiyan ma suna nan a inda suke, kuma kowa alkiyama ce ƙarshensa. To da haka babu cin karo tsakanin waɗannan hadisan guda biyu. Hadisin da ya ce alkiyama ba za ta gushe ba sai akan ashararan mutane, yana nufin maƙaryata sai sun kai ƙarshen duniya. Hadisin da ya ce la tazalu da'ifatun min ummati alal haqqi zahirin, wasu al'umma ba za su gushe ba suke galaba cikin al'ummata kuma akan gaskiya, shi ma yana nufin wannan ɓangaren su ma suna nan suna ta yi. To abin da ya kamata shine kai kuma ka zaɓi inda ya kamata ka kasance. Gaskiya dai gwagwarmaya ce, ƙarya ma gwagwarmaya ce. Zaɓi a ina kake so ka zama, a ina kake so ka zama. Ma'ana abin da Bahaushe yake cewa ne, kowa ya ƙi sharan masallaci sai ta kasuwa. In ba kai gwagwarmaya a cikin gaskiya ba, sai ka yi ta a cikin me? Ƙarya. Ya rage ka zaɓi inda kake so ka gwagwarmayar ka. Kuma wannan yana daɗa nuna mana idan mai ƙarya ba zai daina fafutuka wajen tabbatar da ƙaryarsa ba, ya kamata shi kuma mai gaskiya ya daina? Zai ne bai kamata ba. Yadda wancan ya zama jarumi amma a fagen ƙarya, to kai kuma ka zama jarumi a fagen me? Gaskiya. Yadda wancan ya zama jarumi a fagen shirka, kai kuma ka zama jarumi a fagen me? Tauhidi. Yadda ya zama jarumi a wajen bid'a, kai kuma ka zama jarumi a wajen me? Shine. Haka za a yi ta tayi, ba fashi, ba fashi. Wannan duk maganar malamai magabata fa muke karantowa, suke fassara mana abin, suke mana bayanin sa dalla dalla dan mu fahimta. Allah ya sa mu gane. Hadisi mai lamba ta 1250 daidai, wanda insha Allah a kansa za mu tsaya, shine ƙarshen babi ko? Hadisu Muawiya ta hadisin Muawiya, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa la yazalu min ummati ummatun, wata al'umma ba za ta gushe ba daga cikin al'ummata, Kalmar ummatun ana nufin taron jama'a. Walamma warada ma a Madiyana wajada alaihi ummatan minan nas yasqun. Da haka umma ana nufin taron jama'a. Wata taron jama'a ba zai gushe ba daga cikin al'umma ta qa'imatun bi amrillahi, suna tsaye da al'amarin Allah. To a nan duk da an ce da su al'umma, shin ana nufin dole sai sun zama masu yawa? A'a, shi mutum ko shi ɗaya ne ya tsaya wa gaskiya sunansa me? Al'umma. Annabi Ibrahim shi kaɗai ya tsaya wa gaskiya, Allah ya kira shi da al'umma. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikeen. Daka ita gaskiya ita ce take baka yawa, ba taron jama'a ba. Me mutane suke taruwa su yi maka, su goyi bayanka? To in gaskiya ma tana tare da kai, tana goyon bayanka sama da goyon bayan da mutane za su yi maka. Da haka shi yasa kada ka ruɗu da yawan mutane. A'a, ka fi damuwa da gaskiyarka. Idan kana da gaskiya, taron mutane ba komai ba ne, kawai masu dafawa ne. Ita gaskiyar ita ce za ta tsaya maka. Amma idan baka da gaskiya, wallahi in duk duniya magoya bayan ka ne sai ka kunyata. Sai ka kunyata. Kuma sai asirinka ya tono, dan alƙawarin Allah ne. So daka kada wani ya ji an ce ummatun ummatun al'umma ya ɗauka sai sun yawa, domin akwai waɗanda su a lissafinsu suna gane gaskiya ne da me? Da yawa. Ba a gane gaskiya da yawa. Tun da Allah ya yi duniya, masu gaskiya ‘yan kaɗan ne, marasa gaskiya sun yi me? Sun fi su yawa. Idan aka ce marasa gaskiya, kaga ‘yan bid'a marasa gaskiya ne, mushrikai ma marasa gaskiya ne, ‘yan ba ruwanmu ma marasa gaskiya ne. Dan kakka ɗauka cewa wai ba ruwanka ya nufi ka kuɓuta. Haka Allah ya turo ka duniya ka zama ba ruwanka? Bauta ya turo ka kai, sai ka ce ba ruwanka da ita. Shi gaskiya kenan? Wani kuma an ce yayi bauta ya ce shi ba zai yi ba, shi ma ba yi da gaskiya. Wani kuma an ce yayi ga yadda zai yi, ya ce shi ba zai yi yadda aka ce ba, yadda ya ga dama zai yi. Duk waɗannan taron yuyuyu ne, taron marasa gaskiya ne. Shi yasa za su iya haɗewa gaskiya kai, amma duk a banza. Wai talaka ya girma sarki. A banza. A banza talaka ya girma sarki. Ita gaskiya tana nan a matsayinta na gaskiya. Kuma wata hikimar Allah, kamar yadda na sha gaya mana, Allah baya ɗaukar gaskiya ya ɗaga ta, kuma baya wujijjiga ƙarya ya jifa da ita, sai ƙaryar ta gama tattaruwa a waje ɗaya, ta gama haɗa kanta, to sai Allah ya rusa ta. Da haka kar ku ɗauka cewa wani abu ne sabo, tarihi ne yake maimaita kansa. Tarihi ne yake maimaita kansa. Ku je ku karanta suratul Ahzab, ku karanta tarihin yaƙin Ahzab. Sai da makiyan Allahn duniya da munafukan Madina da kafiran Yahudawa da mushrikan Larabawa duk sai da suka gama haɗewa annabi kai, sannan Allah ya gama da su a yaƙin Ahzab. Ubangiji ya ce iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zaghatil absaru wa balagatil qulubul hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Yace ya ayyuhal ladhina amanu zkuru ni'matallahi alaykum iz ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Haka wannan tarihi ne yake maimaita kansa. Bahaushe ya ce aljani abokin shedan. Aljani abokin shedan. In dan bid'a ya haɗu da dan Kala Kato, ya haɗu da dan kaza, ya haɗu da dan kaza, ya me ya sabo a ciki? Akwai sabo a ciki? Babu sabo wallahi a ciki. Ba sabo. Ba sabo. Wannan ga mai ilimi, ga mai neman gaskiya yana daɗa nuna maka ina tafarkin yake. Ina tafarkin yake. Kai kirari ake maka shehul hadisi, sai wani wanda ya ce shi bai yadda da hadisin ba ƙarya, kuma ya zo ya ziyarce ka kuka gaisa kuka kama hannu kuka jinjina. To me aka yi kenan? Yanzu waye zai bar nasa? Shine Allah ya ce tahsabuhum jami'an wa qulubuhum. Kar su taɓa muku kwarjini. Wallahi ba gaskiya bace ba. Ga mai imani gaskiyar tana daɗa fito masa a fili. Shine falamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan. Lokacin da sahabban annabi suka ga ƙungiyoyin kafirai da munafikai da mushrikai sun haɗa kai, suka ce cap, Allah da ma'aiki sun yi gaskiya, daman sun gaya mana za a zo nan.
Sai Allah ya ce wa ma zadahum, ba abin da ya ƙara musu illa imanan, sai imani da sallamawa Allah. Amma yanzu mai raunin imani sai ce sun faɗe mana kai, za su yi nasara a kanmu. A daman haka tarihi yake, maimaita kansa yake. Gaskiya sai ta ware, ƙarya sai ta ware, to sannan sai Allah ya aikinsa. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. A wata ayar Allah ya ce wal yumahhisa Allahu alladhina amanu wa yamhaqal kafirin. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib, liyamiza al-khabitha min at-tayyib wa yaj'ala al-khabitha ba'dahu ala ba'din fayarkumahu jami'an fayaj'aluhu fi jahannam ulaika humul khasirun. Duk wannan Qur'ani ya riga ya gaya mana. Sai Allah yayi tankade, yayi rairaya, sai gaskiya ta fito an ganta. Wanda yake da rabon ya karɓe ta ya karɓe ta, wanda bai da rabon ya karɓe ta ta fito ta ya ganta sannan ya ki karɓar ta. To shikenan Allah ya kafa wa kowa hujja, sai a ci gaba da tafiya kuma har a je alkiyama. In an je lahira baka karɓi gaskiya ba, Allah zai gaya maka ban gaskiya bata zo maka ba. Alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha. Manzanni ba su gaya muku ba za a yi wannan? Qalu bala walakin haqqat kalimatu al'azabi 'ala al-kafirin. Sai su ce ya Allah tabbas mun gani, sai dai mai raban shan duka bari bata magani. Allah ya kiyaye mu da raban shan duka. To da dai kalmar umma kada ta ruɗe ka kace ai yawa ake nufi, a'a gaskiyar ake nufi. Shi yasa a wani hadisin kalmar gaskiya ta zo ba kalmar umma ba. La yazalu nasun min ummati zahirina hatta ya'tiyahum amrullahi wa hum zahiruna. A wata ruwayar alal haqqi zahirina a madadin umma. To da haka dai manzo Allah ya ce wata al'umma ba za ta gushe ba cikin al'ummata suna tsaye akan al'amarin Allah. Al'amarin Allah a nan shine addini na gaskiya, tauhidi na gaskiya, sunna ta gaskiya, ba raba kafa, babu munamuna. La yadurruhum man khazalahum. Duk wanda ya ce ba ruwanmu da ku Ahlus sunna baya damun su. Dan bid'a ne in ana fita hankalinsa yake tashi. Amma shi Ahlus sunna kullun abin da yake cewa faman sha'a falyu'min. In sunnan nan da ake kira ba taimaka ba wallahi kama gabanka. Amma ka ji ana kowa ya bari kowa ya bari, a'a, abin da ake cewa kowa ya yi. Idan ka fahimci abin da kake shine gaskiya kar ka bari, ka ci gaba. Haka Allah yake wa qul i'malu qul ya qaumi i'malu ala makanatikum qul kullun ya'mal. Amma idan ka ji ana cewa a bari to ya san baya daidai. Amma in ka san daidai kake baka cewa a bari, a ci gaba da yi. Da haka Ahlus sunna kullun abin da suke cewa ga hujjoji ga dalilai, in sun maka kabi, in ba su maka ba basu. Ba wani hankali da yake tashi na cewa wai ka fita daga sunna. Fita ba ya riƙe ka, dawa ya kamo ka, fahimta kai, gamsuwa kai ka zo, ba wanda ya kawo ka. Ba irin abin da ba a yi shari ba cewa kuɗi ake biya a masallatan izala in ana sallah. Wani tun yana son ya samu kuɗin ya zo ya ga sau ɗaya bai samu kuɗin ba, sau biyu, kuma daga nan gaskiya ta riƙe shi, kuma bai tafi ba, kai ya dawo ma shi yake ba da kuɗin. To ita gaskiya haka take, ba irin kushen da ba za a yi mata ba, amma kushen kullum baya rage ta, sai dai me? Sai dai ya ƙara ta. Da haka manzo Allah ya faɗa sifar masu gaskiya wanda ya kwaye musu baya baya damun su. Dan yau ka ce ni da ɗan izala ne yanzu na daina, ni da wallahi Ahlus sunna ne amma yanzu na daina, sai me? In dai abin da kake ganin kayin daidai ne, ana raka taki gona, Allah ya taimake ka akan sa. To amma idan kaga ana a daina kaza, a daina kaza, ina ruwanku da namu, kaza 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 kaza. Bahaushe ya ce ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi, wuka ba ta huda shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wala man khalafahum, haka su masu gaskiya wanda za su kasance bisa ga turba madaidaiciya, wanda su Allah zai yi ta taimako har alkiyama ta tashi, Dan ka saba musu wannan baya damun su, ba zai cutar da su da komai ba, hatta ya atiyahum amrullahi wa hum ala zalika. Da haka har al'amarin Allah ya zo shine tashin alkiyama, suna nan akan haka. To fa duk waɗannan sifofi da annabi yake faɗa na abubuwan da za su faru a ƙarshen duniya, duk fa ane mana bayani ne don mu fahimta mu yi aiki. Cikin sifofin mutanen ƙwarai a ƙarshen duniya za su kasance akan gaskiya, kuma su dan ka ce baka tare da su baya damun su, dan ka saba musu baya damun su, kuma sabawan mai sabawa, kwayewar bayan mai kwaye baya ba ta sa su daina nasu, da haka har alkiyama ta tashi. Kaga wannan bayani ne daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dalla dalla, filla filla, li yahlika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. Qala al-imam an-nawawi, Imam an-nawawi ya faɗa game da wannan hadisi ya ce qauluhu sallallahu alaihi wasallam, da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadurruhum man khazalahum, wanda ya tabar da su ko ya kwaye musu baya ya ƙi taimakon su ba zai cutar da su ba, wala man khalafahum, ko wanda ya saba musu, hatta ya atiyahum amrullahi wa hum kadhalika, har al'amarin Allah ya zo suna akan haka. Sai ya ce wal muradu bi qawlihi sallallahu alaihi wasallam hatta ya atiya amrullah, abin da annabi yake nufi da har al'amarin Allah ya zo, Nawawi ya ce minar rihi allati ta'ati fata'khudha ruha kulli mu'minin wa mu'mina. Al'amarin Allah ana nufin iskar da za ta zo a ƙarshen tashin alkiyama, wacce za ta ɗauke ran duk wani mumini namiji da mumina mace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ƙarshen duniya ana gab da alkiyama za ta tashi, wata rana da safe Allah zai turo wata iska mai sanyi. Wannan iskar tana neman mai imani ne ta shiga hancinsa, duk muminin da ya shaki wannan iskar take zai faɗi ya mutu. To wannan shine ƙarshen al'amarin muminai a duniya, Allah zai ɗauke su. To da an yi wannan yanzu ya zama a duniya sai tantagaryar 'yan iska. To girgizar ƙasa da za a yi da rikita duniya da Allah zai da ruso sama duk a kansu zai. Allah kar ka kai mu wannan lokaci. To sannan Imam An-Nawawi ya ci gaba da cewa wa annal murada bi riwayati marrawa hatta taquma as-sa'a. Kuma wannan shine abin da ake nufi da ruwayar waɗanda suka rawaito da cewa da haka har alkiyama ta tashi. Ana nufin ai taqaruba sa'a, har alkiyama ta kusa tashi. Wa huwa khurujur rihi, wanda shine lokacin da ita wannan iskar za ta fito. An gane ko? To sai Imam An-Nawawi ya ce wa amma hadhihi da'ifa, to su suwaye waɗannan mutanen? Ma'ana za a yi fasa kwai kenan dan kowa ya san ajinsa. Ba malam Balalau ba ne zai faɗi wannan maganar ballantana ka ce ɗan izala ne. Ba malam Sani Yahaya Jingir ba ne zai faɗi wannan ballantana ka ce ɗan izala ne. Imam Bukhari ne da Imam Ahmad da magabata wanda yau sun bar duniya sama da shekara dubu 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 dubu. To amma ka san mutum in ya ruɗe sai ce ai wannan fasara ta yan izala ce ba ta mazhaban mu bace. Imam an-Nawawi ya ce wa amma hadhihi da'ifa, waɗannan mutanen da ake nufi a hadisi, fa qala al-Bukhari, Bukhari ya ce hum ahlul ilmi, su ne malamai, ba jahilai ake nufi ba. Malamai su ne wannan waɗanda za su kasance akan gaskiya, suna goya mata baya, suna tsare ta har Allah ya tashi duniya. Allah yana tsare malamai ne don ya tsare al'umma, domin su malamai su ne Allah yake haskawa al'umma gaban ta da su. To da haka Imam al-Bukhari ya ce malamai ake nufi. To kaga duk yadda zaka yi kai ƙoƙari ka zama cikin masu neman ilimi ko masu karantar da ilimi. Dan manzo Allah ya ce ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa zikrullahi wa ma wala wa alim wa muta'allim. Duniya Allah ya yi fushi da ita, ya tsine mata, bai damu da komai a cikin ta ba sai ambatansa shine Qur'ani, wa ma walahu da hadisai da maganganun malamai wanda suke sharhin Qur'ani. Sai ce wa alim, sai malami, wa muta'allim, sai mai neman ilimi. Kar ka yadda a duniyan nan kai baka zama malami ba, kai baka zama mai neman ilimi ba, to me kake yi? Kai asara. Zaman banza kake, zaman kashe wando kake, ko me kake yi kuwa? To wannan fasara ta farko ta Imam al-Bukhari. Wa qala Ahmad, Imam Ahmad dan Hanbali ya ce in lam yakunu ahlal hadisi, idan ba su ne ma'abuta hadisi ba waɗannan mutane, fala adri manhum, to ban san su ake nufi ba. To yanzu dan Allah kai wa kanka adalci, a iya Kano su waye ma'abuta hadisi? Ban faɗa ba. Qala al-qadi Iyad, ga al-qadi Iyad mai ashafa, masoyin annabi, Ko ba haka ba? Su ma duk sauran masoyan annabi ne. Amma dai abin da yasa na faɗi wannan saboda a garinmu in ka ce a shafa magana ta ƙare ko? To bari mu ji mai a shafa me zai ce, su waye waɗannan mutanen? Sai ce inna ma arada Ahmadu. Abinda Imamu Ahmad fa yake nufi da ya ce in ba malaman hadisi ba, masu damuwa da hadisi ba, yosuwa kuke nufin annabi yake nufi a nan? To shi Alqadi Iyad zai yi fashin kwai, zai fito da abin ƙarara. Sai ya ce inna ma arada Ahmadu Ahlus sunnati wal jama'a. Abinda Imamu Ahmad yake nufi Ahlus sunna wal jama'a su ne waɗannan mutanen da annabi yake nufi. Wa man ya'taqidu madhhab ahli hadisi, da wanda yake da aqida irin ta ma'abuta hadisi. Me ake nufi da aqidar ma'abuta hadisi? Masu tabbatarwa Allah abin da ya tabbatarwa da kansa, ba sa tawili. Masu tabbatarwa Allah abin da annabinsa ya tabbatar masa a hadisai ingantattu, ba sa tawili. Ba a ce Allah yana da hannu su ce yana da iko ba, ba a ce Allah yana da diga-digi yana fushi su ce Allah yana azaba ba, ko yana yadda su ce yana ba da lada ba. An gane ko? Wannan tawili kenan. To su ahlul hadisi ba sa tawili. Bambancin su da falasifa, masu falsafa, masu canjawa Allah ma'anonin maganganunsa, wanda Allah ya ce yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'ihi. Shine Allah ya ce wa zarul ladina yulhiduna fi asma'i sayujzauna ma kanu ya'malun. Kyale waɗanda suke bauɗewa daidai game da fassarar sunayen Allah, da sannu zai saka musu da abin da suka kasance suna aikatawa. Wannan ita ce fassarar magabata. Ba yadda za a yi al'umma ta fahimci addini sai ta koma fassarar waɗannan bayan Allah. Idan hadisi ne aka fassara, ɗauko mana fassarar aka karanta, ɗauko mana fassarar da aka yi shekara 1000 baya, mu ji me ake nufi. Ma'ana tun zamanin tabi'ai, tabi'ut tabi'ina, tun zamanin sahabbai, wannan shine gaskiya. Domin su ne wanda manzo Allah ya musu shaida cewa su ne fiyayyen al'umma. Khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Fiyayyen zamani shine zamanin da na raye a ciki, sai wanda suka biye musu, sai wanda suka biye musu. Ina fata an gane. To da haka dai wannan shine ma'anar wannan mutane da ake nufi. To sannan malamai suka ce da aka ce waɗannan mutane ga sifofinsu, ga kamanninsu, ga halayyarsu, ba ana nufin sai sun tattara a waje ɗaya ba. A wani garin zaka iya samun mai irin wannan sifar shi kaɗai ne. A wani garin sai ka je ka tarar Ahlus sunna ƙwaya ɗaya ne. A wata unguwar sai ka je ka tarar wani Ahlus sunna ƙwaya ɗaya ne. To ba ana nufin dole sai sun tattara a waje ɗaya ba, amma dai ba zai taɓa yiwuwa a ce duniya ta wofinta daga mutanen ƙwarai ba. Ahlul hadisi, Ahlus sunna wal jama'a. Wannan kuma da fasara Alƙali Iyad, ba da fasara ta ba. Imam an-Nawawi ya ce wa fi hadha al-hadisi mu'jizatun zahira. A wannan hadisi akwai mu'jizar annabi a fili. Manzo Allah yana faɗar abu tun kafin faruwarsa, Allah ya haska masa. Yace fa inna hadha alwasfa, domin wannan sifa da annabi ya faɗa, ma zala bihamdillahi, bata gushe ba da godiyar Allah ta'ala, min zamanin nabi, tun daga zamanin annabi, ila al'ana, har yau, inji Imam an-Nawawi. Yace wala yazalu, kuma ba za ta gushe ba, hatta ya ati amrullahi almazkuru, har sai al'amarin Allah nan ya zo abin ambato, fil hadisi, wanda aka faɗa a hadisi. An gane ko? To da haka wannan shine abin da malamai suka faɗa dangane da sharhi da fassarar wannan hadisi. Allah madaukin sarki ka sa mu cikin waɗannan mutane. Allah ka sa mu cikin waɗanda za su tsaye wa gaskiya har ƙarshen rayuwarsu. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka ci gaba da nuna mana abin da ba gaskiya ba kuma ka ba mu ikon ƙaurace masa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.